بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma بعد, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu za mu yi karatu kamar yadda na faɗa, ko in ce za mu yi wani gajeren ta'aliki a kan wani abu da ya faru a karatun da jiya a Sheikh Abul Fathi Almiskin ya gabatar a shafin Sarki Zaki. Ya yi karatu na musamman akan waliyai da wani abin da ya shafi darajojin da waliyai suke da shi. Sai wani ɗaya daga cikin 'yan salafiya ya kira waya, ya so ya yi ilzamin abin da ba shi ake magana a kai ba. Ma'ana, ya kira waya yana maganan, wato ana magana ne akan wai waliyai sun fi annabawa daraja, kuma ƙoƙari ne na ya yi ilzamin maganan da ba a kansa malam ya zo zai yi karatu ba, kuma ba a kansa ya yi magana ba. Kuma wannan ɗabi'ansu ne su yi ƙazafi, su shigar da maganan da ba shi aka yi ba gabaki ɗaya. To na kira waya, na yi ta'aliki akan wato karatun malam, kuma na ce wasu annabawa, ko in ce na ce wasu daga cikin waliyan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun fi wasu daga annabawa. Eh, na faɗi wannan magana. To akan wannan maganan nake so na yi takaitaccen ta'aliki domin na wayar ma mutane kai akan ga abin da nake nufi, saɓanin yadda shi wato Musa Yusuf ya juya magana ne ya ce mun ce waliyai sun fi annabawa daraja, alhali kuma ba haka muka faɗa ba. Duk wanda zai bibiyi karatuttukan zai ji saɓanin abin da shi ya faɗa, abin da muka faɗa ya saɓa da abin da shi ya zo ya maimaita. To da farko, kafin na shiga ainihin bayanai akan abubuwan da nake so na yi ardinsu, ya kamata mutane su san cewa 'yan salafiya sun daɗe suna canja maganganun magabata, sun daɗe suna canja maganganun sufaye. Idan ba mu manta ba, a kwanakin baya an yi karatu akan fana'i, har muƙabala ya faru, muka yi muƙabala da wani akan matsalan fana'i, wanda a wannan fana'i suna ce muna ce komai Allah ne, shine haƙiƙa, Shehu Allah ne, waye waye da sauransu, suna canja magana. Muka zo muka nuna musu a idon duniya wannan fana'in ta ɗariƙan Tijjaniya ko fana'in sufaye daidai take da fana'in da Ibnu Taymiyya ya yadda da ita, Ibnu al-Qayyim ya yadda da ita, manya-manyan magabata suka yadda da ita, kai Alqur'ani da hadisi suka tabbatar da wannan fana'i ne. Muka nuna ma idon duniya, kai muka nuna ma duniya ma cewa wato abin da ke cikin aƙidan sufaye dangane da fana'i yana da sassauci akan abin da Ibnu Taymiyya yake da shi akan fana'i. Maganganu masu nauyi wanda muka kafa hujja a Al'ubudiyya, Madarijus Salikina, Majmu'ul Fatawa da sauransu, wanda duk yan uwa sun gani. To irin wannan juya magana din ne wanda ya kira waya ya juya magana ga Sheikh Abul Fati Al-Miskin, ya juya masa magana. Sannan nima da na kira na yi ta'aliki da ɗan uwa Sheikh Abul Fati ya canja mana magana, ya ce ai mun ce waliyai sun fi annabawa ne, alhali kuma ba haka ba ne. Amma kuma akwai maziya wanda Allah Ubangiji ya ba ma waliyai, wanda wato annabawa ba su da wannan maziya ɗin, wasu daga cikin waliyai, wasu daga cikin waliyai. Kuma maganan nawa wato a keɓance ke, ba umumi gaba ɗaya ba. Wato ba ina nufin akwai waliyan da suka bi duk annabawa ba, ba kuma ina nufin duk waliyai matsayinsu na da ɗaya da annabawa ko kuma sun fi annabawa ba, haka nake nufi ba. Muna nufin akwai waliyai wanda su ba annabawa ba ne, amma Allah Ubangiji ya ba su wata maziyya wanda annabawa ma suna burin wannan maziyya ɗin, kamar yadda za mu gani cikin abubuwan da zan karanta insha Allah. Amma abin da na fara zargin malam da shi, malam bai san bambanci tsakanin annabiyu da ar-rasul ba. Shi ya ɗauki cewa annabawa gaba ɗaya kuɗin goro duka matsayinsu ɗaya ne, ba haka ba ne. Annabawa matsayi matsayi ne, kuma annabawa su 124,000 ne a wani kaulin. A wani kaulin ma an ce ba wanda ya san adadin su idan ba Allah ba. Allah idan ya zaɓi mutum kawai yakan bashi annabta tsakaninsa da Allah, Allah kaɗai shi ya san shi annabi ne, kuma duk duniya ba wanda ya san shi annabi ne. Amma kafin na je kan magana akan waliyai ɗin, Muna son mu san menene bambancin tsakanin annabiyu da ar-rasul. Allah a cikin Alkur'ani ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. A cikin mala'iku Allah ya zabi wasu, a cikin manzanni ma ya zabi wasu, ya zabi wato manzanni a cikin mutane, kuma ya zaɓa cikin mala'iku. Kamar yadda idan muka duba ɓangaren mala'iku, mala'ika Jibril shine shugabansu, mala'ika Mika'il, mala'ika Azra'il, mala'ika Sarafil, da sauran guda 10 nan, mala'ika Raqibu, Atidu, Nakiru, Munkar, Ridwan, Malik, dukka suna cikin mala'ikun da Allah Ubangiji ya zaɓe su a cikin mala'iku. Idan an zo ɓangaren mutane kuma su ne al'anbiya. Waɗannan al'anbiya ɗin da Allah ya zaɓe su ɗin, matsayinsu daban-daban ne. Kamar yadda Allah ya ce, walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din, hakika mun fifita wasu annabawa akan wasu annabawa. To waye annabi? Annabiyu shine wanda Allah ya masa wahayi, man auha Allahu ilaihi wa lam ya'murhu bit tabligh. Wanda Allah ya masa wahayi amma bai masa umarnin ya isar wa mutane ba. Kawai tsakaninsa da Allah ne wannan asirin yake. Allah bai umarci ya bayyana asirin abin da ake bashi zuwa ga mutane ba, shine annabiyu. Shi kuma ar-rasul shine wanda Allah Ubangiji ya bashi annabta, kuma Allah Ubangiji ya masa umarni ya sanar da mutane sakukuwan da ake turo masa da shi. Wannan shine ar-rasul. To idan muka duba annabawa an ce 124,000, sai muka duba manzanni kuma an ce 313. 313. To a cikin manzannin su ma mataki-mataki ne. Allah ya faɗa mana cikin suratul Baqara, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. A cikin waɗannan manzanni, hakika waɗannan manzanni mun fifita wasu akan wasu. A cikin akwai wanda yayi magana da Allah, amma wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya fifita suka ce wannan darajan wasu da Allah ya ce annabi akan su gabaki ɗayan su. To a cikin almursaluna ɗin su ma mataki mataki ne. Akwai wanda aka ambace su a Qur'ani su 25. Akwai kuma ulul azmi minar rusul wanda su ma su guda biyar ne, wanda suna nan annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi shine shugaban su, shi yafi kowa daraja. Maulana Shehu Ibrahim ya ce wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula wa ma kal imam al-hashimi khisala. Kowa yana da darajar da Allah ya bashi, amma babu kaman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin daraja. To wannan shine bambanci tsakanin annabi da manzo. Sannan kuma kafin a turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, makamin annabta tana da araha matuka, tana da araha matuka, sabila da zaka samu, sabila da dukkan annabawan wakilai ne, niyaba suke yi ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna wakiltan annabi Muhammadu ne kafin ya zo. Sabila da Allah ya ɗauki alkawari su zo ne idan annabi ya zo za su ajiye aikansu, za su ajiye saƙonsu da abin da aka ba su na shari'a su bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa iz akaza Allahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Babban manzo ya zo muku, za ku ajiye latuminunna bihi, za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma za ku taimake shi. Allah ya ce a aqarartum, kun tabbatar. Sai da annabawa duka suka yadda da cewa in suna cikin isa annabi Muhammadu ya zo, da su zama sahabban annabi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, annabta makami na annabi ne cikin ulul azmi, ya roki Allah da dan uwansa annabi Haruna akhi ushdud bihi azri, ga Haruna dan uwana, ko ashdud bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kaseeran. Allah ce ka duti ta su'ulaka ya Musa, an baka. Ga Imran alaihi salam, Imran alaihi salam ko Imran radiyallahu anhu zan ce ko alaihi salam, ɗaya ne daga cikin waliyan Allah. Shi ya haifi Maryam, da ya haifi Maryam annabi Isa, shi ya haifi Maryam, na'am, sai da Maryam ta haifi annabi Isa. Annabi Zakariya alaihi salam yayi gibda, yayi burin ina shi ma ya samu rabo na wato arzikin ɗa, ya roƙi Allah, shi ma Allah ya bashi annabi Yahya.
Wanda Annabi Yahya tun yana jinjiri aka ce maka shi annabi ne, ya Yahya kuzil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Tun yana jinjiri yana ƙarami aka bashi annabta. Ga Annabi Isa shi ma tun na jinjiri, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan. Tun yana ƙarami aka bashi annabta. Sannan idan ka duba misali Annabi Ibrahim alayhi salam annabi ne shi, ɗansa Annabi Ismail annabi ne, ɗansa Annabi Ishaq annabi ne, jikokinsa annabawa ne. Annabi Ishaq yana da ɗa Annabi Yaqubu, yana da ɗa Annabi Isu, dukkansu annabawa ne. Yakubu yana da ‘ya'ya 10 gaba ɗayansu annabawa ne. To abin da za ka fahimta, abin da ya sa sahabban manzan Allah ba su zama annabawa ba, jikokin manzan Allah Hassan da Hussein ba su zama annabawa ba alaihimus salatu wassalam, sabila da babu annabta ne a bayan manzan Allah. Me annabi ya ce ma Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kuma ya ce ma Sayyidina Abubakar irin wannan magana, wanda hadisi ne da Bukhari ya rawaita, manzan Allah ya ce law kuntu muttakhizan khalilan lattakastu Abubakrin khalilan illa annahu la nabiyya ba'di. Da zan riki wani ya zamo khalilina, da na riki Abubakar, sai dai a baya na babu annabi, illa anan wajen istisna'i ne. Da a ce a bayan manzon Allah akwai annabi bayan Muhammadu ya zo. A wancan hadisin na Sayyidina Umar kuma yace daga cikin Sayyidina Umar yana daga cikin almuhaddasuna, ma'ana sako ta zuciya, wahayi na ilhama. Shi ma Annabi Muhammad ya ce illa annahu la nabiyya ba'di. A hadisi to da abinda nake so, yanda abinda nake so na yi kafin na ƙarasa magana na tahriru, makamin waliyi yana sama da makamin annabi, makamin annabi yana sama da kowane makami, ba wani makami da ya kuma da sufaye suka ce wai akwai wani waliyin da ya samu makamin da ya fi na annabi, babu. Sai dai mene, akwai maziyya, wanda kuma abinda suke cewa almaziyatu la taqda la yana nufin ya fi falala bane in an ce mutum yana da maziyya. Wannan kuma karara ga hujjoji cikin Alkur'ani, ga hujjoji cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali idan muka ɗauki hadisin da Ibn Majah ya fitar da hadisin, al-Imam Tirmizi ya fitar da hadisin, Abu Dawud ya fitar, Ibn Hibban ya fitar a cikin sahihinsa. Annabi ya ce al-ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Al-ulama ne, sai dai su annabawa ba su gadar da wani zinare ko dirhami ba, su ba su barin gadon komai. To kuma Allah ya ce wa alal warisi mislu zalik, magaji yana da misalin wato abinda ya gada a gun wanda ya gada. To tunda malamai magada annabawa ne, suna da maziya, suna da daraja, suna da wani daraja na musamman wanda yake kama da na annabawa, ko da bai zama suna wato ki wannan hadisi na Shahr ibn Haushab wanda ya karba daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda Auf ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi shine hadisin da na faɗa mana na Shahr ibn Haushab da ya ce Aufu ya ce, Auf ibn Malik kenan, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laqad alimtu aqwaman, na san wasu mutane, ma hum bi anbiya wala shuhada, su ba annabawa bane, su ba shahidai bane, amma yakbituhum anbiya wa shuhada, da annabawa yakbituhum anbiya, da annabawa, yakbiduhumul anbiya wa shuhada, da annabawa da shahidai suna kishi, suna gibta, suna burin ina ma su ne a makamin su. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hum bi anbiya wala shuhada, su ba annabawa bane kuma su ba shahidai bane. Amma ga annabawa suna burin ina ma su zamo akan makamin.
Ga shahidai ma suna burin ina ma su zamo a kan, kaga ashe suna kan wani makamin da yafi na annabawa, tunda da a ce wato makamin annabawa.